Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Illan su cin su Kwankwaso, Sunusi zai dawo. Abdul Jabbar da ya zagi manzon, ya zagi, ya ga ganin banza akan maza, zai dawo, zai fito. To gashi kaga sun dawo da Sunusin. Me ya rage? Abdul Jabbar shi ma kan hanya yake. Ku saurara ku ji, za ku gani, za ku gani. Ana mu wahayi ne? Ba mu wahayi, amma akwai firasa ai, firasatul mu'min. Sai da na faɗi wannan magana a nan, kuma na faɗa wanda muke tare da su, Malam Sagiru. Wallahi ko kana ƙin Ganduje, ka san abin da yana akwai matsala a ciki, ko kana ƙin sa. Ni ba taɓa ganin sa gaba da gaba ba, ko waya mu taɓa yi da shi. Billahi allazi la ilaha, ban taɓa ganin Ganduje gani ga ba mu taɓa waya da shi ba ko na kusa da shi. Amma ni duk wanda ya wani abu na matsala ina goyon bayan sa, ba da alaka da shi ko na kusa da shi. Wallahi ban taɓa ganin sa a rayuwana ba, ba mu taɓa waya da shi ba, kuma ba wani aike da ta tsakanina da shi ko wani ɗan sarautar. Amma na ce wannan abun da yi na kau da Sunusi ya ci asara masa.
Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da tsokacin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi a karo na farko game da dambarwar rikicin naɗin sarautar jihar Kano. A cikin wannan shiri za mu ji da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, imamun da'awa, ya jinjina wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya tsige Sunusi Lamido Sunusi, tare da yin tsokaci game da masarautu biyar wanda mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rushe a lokaci guda. A cewar Dr. Idris, hakan ci baya ne. Dakta ɗin bai gushe ba yana magana sai da ya dira kan Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, ya riƙa faɗin aibubukansa ɗaya bayan ɗaya. Wannan ce ta sa ya jinjina wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba dan suna da wata alaƙa ba a cewarsa, sai dan abin da ya yi hidimtawa addini ne, saboda wasu matsaloli da shi dakta ɗin yake ganin wato Sunusi Lamido Sunusi bai cancanci zama sarki a jihar Kano ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari tsokacin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi domin mu ji nasa ra'ayin game da wannan dambarwa wacce ta ɗauki satuttuka ana yin ta.
Mu da ire-irenku, mu damuwanmu addini ne. Gargajiya ba damuwanmu ba ce ita. Hasali ma wani lokaci gargajiya ma tana kishiyantarmu ne, saboda tsarin gargajiya ba tsari ne da aka gina shi akan addinin Musulunci ba irin wadda muke gani a yanzu nan. Sai sa da ake ta wannan kai kawo da hayaniya, ban ce komai a kai ba, saboda mu ba gargajiya ne take damu mu ba. Inda gargajiya ne, nema da akwai sarautar gargajiya da aka so a bani, amma ban karɓa ba. Ɗan masani ko sarkin malamai ko mene, a da magabatanmu ba su yi ba. Ni da abin da magabatanmu ba su yi ba, ni bai dame ni ba. Dan da na san wani abin gwada kai ne da sun yi, da an biya su Shekul Islami irin su Imamu Ahmad, duk da an ba su sarautar gargajiya, amma ba su karɓa ba. Saboda haka nan na farko ku ba in ce mu ba maganar gargajiya ne a gabanmu ba, amma muna duba masalih wal mafasid, masalih wal masalih. Yawa kuma daf'ul mafasid muqaddamun ala jalb al masalih. Wannan ka'ida ce. Barna ita ake fara kawarwa kafin a kawo gyara. Don baka kawo da barnan ba, in gyaran ta zo ba za ta samu wurin zama ba. Kamar mutum ne zuciyarsa ta cika da bid'a, to in kana son ka sa sunna ta kafu, sai ka kawar da bid'a ɗin tukunna. Domin baka kawar da bid'an ba, sunnan ba za ta samu wajen zama ba. Ko ku gane ba ne? Me yasa kwalba, in ka ajiye kwalba, iska yakan cika ta? To lokacin da kake zuba ruwa ko kake sa mai, to iskan tana fita don man ya samu wurin zama ko ruwan ya samu wurin zama. Inda iskan bata fita ba, ruwan ba zai samu wurin zama ba. To haka zuciya take.
Masarautar Kano an yi ta kaiwa da kawowa akan wane ne sarki. Alhaji Aminu ne Ado Bayero ko Sunusi na biyu ne sarki? Siyasa ta shiga, 'yan siyasa suka yi abin da suka yi a cikin wannan masarauta ta Kano. To, mu masu karantarwa da ire-ire na, kamar da na faɗa, mu duk wani abin ya taso mukan kalle shi ne ta fiskan addini, don shine damuwanmu, shine damuwanmu. Abin da ya sa ba mu cika damuwa da kan maganar gargajiya ba, sarautar gargajiya, kamar da na muku tsarinta yadda muke gani a yanzu ba tsari ne na musulunci ba. Yanzu yau inda wani sarki mai daraja ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ko ma waye inda ya mutu, tun aka zo zaɓen wadda da a gaje shi, ba ana zaɓa ne on merit ba, bisa cancanta ba, za a zaɓa ne don ya gaji ubansa ko ya gaji babansa. Kuma idan ɗan nan shi fi kowa lalacewa cikin al'umma, shi za a nasa muku, shi da a dasa muku ya shugabance ku matsayin sarkin gari. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka tsarin musulunci yake? Tsarin musulunci cancanta ake lura. Amma ita gargajiya, idan uba ya mutu, ɗansa za a ɗauko, in ya fi kowa lalacewa cikin al'umma, shi da a dasa muku. Sai sa nake mamaki a ce wai mai addini zai zo yana faɗa akan wani sarkin gargajiya. Zai zo yana faɗa kan sarkin gargajiya a wannan zamani da muke ciki. Kai, ba ma sarautar gargajiya ba, ba ma king makers ba, hatta ku kanku talakawa yanzu, don tsaban lalacewan da aka yi, sai ka ga in zaɓe ya zo, ku ne fa za ku zaɓa da ƙuri'anku. Dala kuna zaɓa bisa cancanta ne ku yanzu? Ai kaga ƙuri'a ka baka dama ka zaɓi gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko ɗan meye ɗan meye. Amma ku kanku ba kuna zaɓa ne bisa cancanta ba, kuna zaɓa ne gwargwadon abin hannun mutum da zai baku, ko ba haka ba ne? To idan king makers ko sarautar gargajiya ta ɗauko ɗanta da bai cancanta ba ta dasa, ai lagarawa, lagarawa, ba abun mamaki a ciki. Tunda kuma an ba ku ga ƙuri'anku, ita dai sa ku zaɓi wanda ya cancanta, amma ba ku haka. Yau wanda ya fito takara in ya cancanta, in bai da kuɗi, ba ruwanku da shi, ba ruwanku da shi. Ko kun fi saboda zai zo ya ɗauko kuɗinsa a jaka ya zo ya raba muku. ‘Yan mata ne a cikin gida, a ba su taliya, a ba su atamfa, a ba su indomie, a ba su sabulu, a ba su omo, a ba su naira 200 ko 1000 ko 2000, su je su jefa ma wanda bai cancanta ba. Ƙasa ta zo ta zama bala'i, ta zama musiba. Haka ne ko baka ba ne? To wannan wani abu ne da aka jarrabe mu da shi. Yau duk wanda aka zaɓa a cikinsu, yau in babu shi, ba za a ɗauko ni a saka ni ba, ba za a ɗauko ka a saka ka ba, ba za a ɗauko ni a saka ba. Saboda me? Saboda bai gada ba. Monarchy gado ake yi, inheritance gado ne. To kai da baka gada ba, me naka na faɗa? Me naka faɗa na faɗa ciki? Ba tsarin musulunci ake balle ka ce bari ka kare tsarin musulunci, ka ce bari yin aiki ma addinin kare tsarin musulunci in samu lada wurin Allah. Ba haka ba ne, gargajiya ce. A ji ana musu sujjada, ana faɗuwa musu, ana zubar da takalmi tun a waje, ana duka kamar da ake wa Allah ruku'i, haka ake musu. Kuma ba za su ce a tashi ba, sun yadda da haka ɗin. Malaman jikinsu kuma sun ɓoye musu gaskiya.
Sun ƙi nuna musu wannan abu haramun ne. Ɗan Fodiyo ma ya hana, wanda ake tutiya da shi, ana ga shi aka gada, shi ma ya hana wannan al'ada ɗin, ya hana wannan gargajiyar. Amma malaman cikin sun yi shiru, sun ci amanan ilimi, sun ci amanan addini. Kowane sarki a ƙasar yana da malami, amma malaman ba na sunna ba ne, shine matsalar. Ba sa gaya musu gaskiya. To, mu dawo kan Sunusi da Aminu. Wato Sunusi sharrinsa, sharrin Sunusi in ka kasa 100 da na Aminu, na Sunusi 99 ne sharri, na Aminu Ado Bayero ɗaya ne. Me yiwuwa za ku ce me yasa na yi wannan magana? Ku biyo ni. Yawa, me yasa? Yawa, ya kamata mutum ya magana ka ce malam me yasa ka faɗi haka? To ga abin da yasa, san da yasa na faɗa ga sa ɗin. Na farko, Sunusi yana iddiyayin malanta. Kun san haka? Yana iddiyayin shi malami ne, kuma ɗan boko ne. Alhaji Aminu Ado Bayero ba iddiyayin malanta. Mai iddiyayin sharrinsa ya fi komai, domin zai riƙa hukunci da ba na Allah ba, kuma jahilai su ruɗu da cewan shi malami ne. Ga mulki. Zai riƙa ƙarfafa bid'a, ya rusa sunna, kuma jahilai su yadda. Saboda me? Saboda an ɗauke shi malami. Sunusi yana da shi malami ne. Wani abin da ƙila wadda ba sa Bauchi ba su sani ba, har ya sayi gidan rediyo nan na Bauchi na Glo FM, ko ya saya ko masoyansa suka saya masa. Kun san littafin da ya saka? Madarijus Salikin Ibn al-Qayyim. Amma taɓargazar da yake a ciki, kare ba zai ci ba. Taɓargazar da yake, kare ba zai ci ba. Duk sati ana so a nan Bauchi. Wadda hankalin mutum ba zai tashi ba sai in yana ya san sunna, ya san addini. Kuma jahilai suna ruɗuwa cewa shi malami ne. Ɗan hawansa da yi, ai kun ji hukunce-hukunce da riƙa isdari, fatoyi da ya dinga bayarwa na in ka bugi mace, matarka ta rama. Akan addini ya gina wannan, in ba ku sani ba. Aminu ya yi haka? Sunusi yana da aƙidar mace za ta iya sarautan Kano. Yana da aƙidar mace ta iya sarauta. Kun san haka? Sunusi yana da ra'ayi na Orientalist, in ba ku sani ba. Yana da ra'ayi na yammacin duniya na Turawa. Ra'ayinsa ta kai ma da wuya su yi wani abu ka ji ya zo ya soka. Zan ba ku reference da Malam Jafar. Kai ba su ba ma, waɗanda ba musulmi ba na Najeriya da na waje, in sun yi ɓarna baya magana, kai hasali ma goyon bayan su yake. Wannan da mata ta bi yarinya ta biyo shi, aka zo aka ɗaura musu aure, Yunusa Yellow, waye taimaka aka ɗauke shi cancan aka mai da shi Bayelsa, aka je aka masa hukuncin ɗaurin shekara 25? Sunusi ne. Kishin musulunci bai hana shi yin haka ba. Sunusi haka. Kai yaran ma da ake sace mana 'ya'yan musulmi a Kano, da ya tashi waye zarga? Musulmin iyayen. Ka daina tafiya neman abinci, ka zauna kana gadin ɗanka, in baka yaka ba kai ne mai laifi. Ya mana adalci? Al'adan ƙasar Hausa, in daina zuwa ƙodugo na Kai ko can kudu, in daina zuwa ofis, in daina zuwa kasuwa, in zo ina gadin 'ya'yana don kar a zo a sace, shine mafita? Sunusi, ka mana adalci? Kuma kuna ga yadda ake masa sujjada da munanan girmamawa, duk sarkin Kano da aka yi ba ta masa irin wannan ba. A matsayinsa wanda yake iddiya malanta, ya taɓa hanawa? To rashin hanawansa jahilai za su ɗauka ai addinin musulunci ma haka yake, saboda yana iddiya malanta har huɗu ba yana yi a sallan juma'a da sallan idi. Ko ba gane sharrin da ke ciki ba? Amma sunu Aminu, Alhaji Aminu Ado Bayero, shi gargajiyansa ya sa a gaba, baya magana, baya kawo shubuhat, baya rikitar da mutane addininsu, bai da ba da fatawa ta gwara kai, ya ja bakinsa ya yi shiru kamar sarakunan gargajiya. Kaga wannan ban ce bai da sharri ba, amma sharrinsa kaɗan ne kawuna da na Sunusi. Wallahi Sunusi musiba ne wa musulunci in ba ku sani ba. Saboda wannan mummunar aƙidar tasa ita yake burtso mu al'umma. Amma ga magargarin mutane ba su sani ba. Allah ji kan Adam Awwal Albanin Zaria ya yi magana a kansa. Malam Jafar ya yi magana a kansa. Saboda hango hatsarinsa, hatsari ne. Hatsari ne. Kuma me yasa ya nace ma wannan sarauta? Har an sauke shi, kun san bai da cewa ya sauka ba? Ai akwai kalmomin da a Kaduna, ni na ji shi. Jikokin Inyas, ban sani wani labari ya tabbata ko ita, amma na gani a social media. Sai in ce muku tatsuniyar gizo da ƙoƙi, in an yi ƙarya shi. Na gani a social media, ba wani ya gaya mun ba. Cewa jikokin Ibrahim Inyas da suke Senegal, Ibrahim Inyas sun aiko masa da nasiha cewa ya haƙura da wannan sarauta, kamar yadda kakansa Sunusi da aka cire shi ana ta bin kafa a America a kubari bana so, ya haƙura. Me yasa shi ya ƙi haƙura? Me yasa ya ƙi haƙura shi? Duda aibanta shi da ake ƴan comedy, kaga yaro ƙanƙani ya zo yana kwaikwayon maganarsa, yana kwaikwayon tafiyansa. Kai jiya hawotansa aka saka yana fifita da bidiyo, ana cewa an zo a ci banza, banza bata samu ba, sai a tashi a koma gida. Duk na gani. Ana yi su da kiman sarautar ne ma tana da shi. Me yasa ya nace? Why? Me yasa? Me yake so cimma? Kun san a Kano akwai malamin suke iddiyayin sunna, suna tare da shi a kuna goyon bayansa a wannan abu, sun yarda da duk illar da yi wa musulunci, duk illar da yi wa sunna, sun yarda su goyi bayansa saboda bukatun kansu. Ba dan ambatan suna bai da kyau ba zan ce maka malam wane, malam wane yana tare da shi akan haka. Ya san kuma yana illa ma sunna, yana illa wa musulunci, yana illa. Magabatan suke cewa ka ji tsoron mai sarauta da bai san addini ba kuma yana iddan malanta, barnarsa ta fi ta kura mai jin yunwa aka sake cikin dabbobi. Barnarsa, barnarsa. In ya kawo abu na gyara 10, in ya kawo barna ɗaya duk sai ta rusa 10 nan. Saboda mu ba ma goyon bayan Sunusi, kuma ko ya samu sai Allah ya jarrabe shi. Allah sai ya haɗu da jarrabawa. Ko ya samu a ce a je kotu ta gaba ta bashi, insha Allah sai haɗu da jarrabawa. Dubi yanzu a matsayinsa na analyst, ko sharri ɗaya da ya haifar ma ƙasar nan, ya kamata talakan ƙasar nan ya ƙi Sunusi. Kun san subsidy ɗin nan, waye nace a ɗage shi? Shi Sunusi ne. Gashi duk talakan ƙasar nan da musulmi Da ba musulmi ba, da yaro da babba, da mace da namiji, da tsoho da dattijo, kowa ya shiga musiba sakamakon shawarar Sunusi Lamido Sunusi na ɗage subsidy. To an ɗage. To da aka ɗage, da yanzu aka shiga musiba, me ya zo ya ce? Ya kawo mana mafita? Allah da kaɗan daga cikin sharrinsa ne ya yi sharri ma ƙasa. Amin. Sai aka duk wani gagalin suna yake wani faga-faga yana cewa ya dawo, ya dawo, akwai wani abin da yake samu a ƙasa. Akwai. Kuma mun san su. Allah kuma ya san su. Zaman da ya wannan kujerar, abin da ya haifar na fatoyi, abin da yake da alaka da aure ko shikan aure ko shari'a. Kai, lokacin da shari'ar ƙasar nan ta taso, kun san ba wanda ya soke ta irinsa? Gugun shari'a ta taso, ba wanda ya soke ta irin Sunusi. Kai, kun san cewa 'yan jaridan BBC da na Amerika, in sun aka shigo da wani ra'ayi daga waje, in ana son a goyi bayan abun ta hanyar addini, lokacin yana aiki a banki, wurinsu suke zuwa? Lokacin Malam Jafar yana da rai. Duk wata fatawa da ake so a samu sassauci a ɓangaren musulmi kuma a yi ta da sunan addini, wurinsu ake zuwa, sai ba su fatawan da suke so. Sai su a lokacin ba wani wanda 'yan jarida suke hira da shi kamar sa. Malam Jafar ya ta yaƙi da wannan abun. Na wasu ku sun sani, wasu ku ba sani ba. Kuma yakan bani a matsayinsa na omda, jagora a musulunci, malami. Kai, kun san maja ta Kano ɗin nan? Yana ci wanda ya ƙarfafa ta, in ba ku sani, mu mun sani. Maja ɗin nan, haɗewan Ahlus Sunna da 'yan bidiya ɗin nan, kun san yana cikin wanda ya ƙarfafa ta? Mu mun san wanda ya kira su ma suka je, mun san ko me gudana. Wasu abubuwan da muka sani ku ba za ku sani ba, in ba a tadi ya tadi tadi ba za mu gaya muku, in ba an zo kan gaba ba. Mu mun sani. Muna bincike, ba wai muna zaune ne haka kawai ba. Muna bincike ciki da waje, mun san me yake gudana. Lalacin wasu Ahlus Sunna na Kano wai masu iddiyayin malanta yana da hannu a kai, saboda ya ƙarfafa bid'arsa ta tijjaniyanci. Su da suka bashi khalifa na tijjaniyan, kuna jin haka kawai suka bashi? Ba sani me suke ba ne su. In ce da ra'asul jarima ne yake so, ko shi ko ɗansa, me yasa ba su bashi ba? In a filin malanta ne, wa ya kamata a ɗauka? To me yasa ba su ɗauke shi ba? Saboda aikin da wancan zai musu, wannan ba zai musu ba. Haka mata kai ahli suna ka zama wayayye, san me kake yi, ka san waye zai wahalar da kai, ka san waye ba zai wahalar da kai ba. Haka mutum san wannan. Saboda ka baraka da Alhaji Aminu Ado da Sunusi Banka dawo shiga ɓangaren musulunci. Wannan zai cutar, yana idan shi malami ne, kuma jahilai sun yarda su malami ne. Malami shi ya san malami, mai karatu shi ya san mai karatu, amma jahilai ba sani ba. Duk wanda ya zo ya dan wani larabci, ya karanta 'yan ayoyinsa da hadisansa, a wurin su malami ne. Kuma duk fatawan da ya isdari da a ɗauka, ko ba gane ba ne? Na ce maka Madarij Salikin na waye na Ibn Qayyim, barnar da yake a cikinsa. Barnar da yake. Haka nan ku ya tara, ya tara. Mu ba gargajiya ne ta dame mu wannan ya hau ko wani ba. Illar muke kallo mai musulunci, mu illar ita ce damuwar mu. Illar da ƴaƴanmu ma jikokinmu sai sun gaje ta. Sai sun gaje ta. Sai sun gaje ta. Akwai wadda al'amarinsa a fili yake, akwai da al'amarinsa a ɓoye yake. To ka ji tsoron sharrin wadda al'amarinsa yake ɓoye, wadda sai mai ilimi yake ganewa, sai mai tunani yake ganewa. Gama garin mutane ba su iya ganewa. Irin wannan ne guguwa ta take ɗauke su, ya ɗauke su ya kai su wani guri. Ƙarshe haɗa ku faɗa da jahilai, suna kare ƙarya, su ba sani ba, ba sani ba, suna kare ƙarya, ba sani ba, ba san illar ba.
Sai yasa ni kullum nake ce Ganduje Allah ya saka masa. Akwai wani hasashe da na yi, ai ya tabbata. Kun sani ko ku sani ba? Lokacin ana kamfe, ba wanda ya sani cikin ku. Me na faɗa? Abdul Jabbar zai dawo, to ƙofar ce aka buɗe. A nan na faɗa lokacin aka wani ce illan su cin su Kwankwaso, Sunusi zai dawo, Abdul Jabbar da ya zagi manzon, ya zagi, ya ga ganin banza akan maza zai dawo, zai fito. To gashi kaga sun dawo da Sunusin. Me ya rage? Abdul Jabbar shi ma kan hanya yake. Ku saurara ku ji, za ku gani. Za ku gani. Ana mu wahayi ne? Ba mu wahayi. Amma akwai firasa ai. Firasatul mu'min. Sai da na faɗi wannan magana a nan, kuma na faɗa wanda muke tare da su Malam Sagiru. Sai to kai mai iddiyan suna kake tare da 'yan Kwankwasiya, kai hatara. Akwai ta illa da ta shafi addinin ka, kai baka gane ba. In kana siyasa, ka lura da addinin ka yafi ma komai. Ka lura da aƙidar ka ta fi maka komai. To gashi ba je ko ina ba. Duk ci gaban da aka samu a waɗannan masarautu guda huɗu ko guda biyar ɗin na Kano, duk an rusa saboda maslahar mutum guda. Saboda maslahar mutum guda. Misali, da daga Rano ko Ɗanbatta ko Ƙaraye ko Bichi ko Gaya, in kana da matsala ta sarautar gargajiya, sai ka je wurin sarkin gargajiya, ba sai ka zo Kano ba. To amma yanzu da aka rusa wannan sarautun, haka ne, daga Ƙaraye ka zo wajen sarkin Kano shi kaɗai, daga Bichi sai ka zo, daga Gaya sai ka zo. Da Allah, mutane wannan al'umma, ci gaba ka musu ko ci baya? Mu nan Bauchi, sarautun gargajiya masu daraja ta ɗaya nawa muke da su? Shida. Da Allah, mun kai rabin mutanen Kano? Wannan cin baya har yaushe don buƙatar wani mutum guda a jawo al'umma ci baya, ana wahalar da su. Back to square one, square one. Don buƙatar wasu 'yan tsiraru ko wahalar da bayan Allah. Daga Gayan, in rikicin gona ya haɗa mu da wani ko rikicin gida, in ya shafi sarautar gargajiya, ya na zo Kano ko? Kuma yanzu an samu ga an yi shedulin, wani ma he bayan wata guda a gan shi, wani he bayan wata 2, saboda masu son ganin sa. Dan Allah, wani akwai adalci wa al'umma? Saboda buƙatan wasu ko mutum guda, kowace abin nan masarauta ta ci gaba banda su can can. An takura abu guri guda, an takura shi don buƙatan wasu mutane. To mu nan Bauchi, Sarkin Bauchi daraja ta ɗaya, Misau daraja ta ɗaya, Dass daraja ta ɗaya, Katagum daraja na ɗaya, Ningi daraja ta ɗaya, Jama'are daraja ta ɗaya, ba da Darazo. Duk wannan daraja ta ɗaya daidai suke da shi. Amma ko ga Kano ku ce mutum sarki ɗaya ne mai daraja ta ɗaya, over 15 million. Yanzu Kano ba yawan su, population ɗinsu ya kai sama da miliyan 15, wasu na cewa kai ma miliyan 20 ma Kano yanzu. Duk a zauna da mai daraja ta ɗaya, duk wani abu ya fara ce shi ne. Wani ci gaba ne don biyan bukatan wani a wahalar da al'umma lokacin na demokuraɗiyya. Wallahi ko kana ƙin Ganduje, ka san abin da yana akwai matsala a ciki, ko kana ƙinsa. Ni ba taɓa ganin sa gaba da gaba ba, ko waya ba mu taɓa yi da shi, billahi allazi la ilaha, ban taɓa ganin Ganduje gani ga ba mu taɓa waya da shi ba ko na kusa da shi. Amma ni duk wanda ya wani abu na matsala ina goyon bayan sa. Ba da alaƙa da shi ko na kusa da shi, wallahi ban taɓa ganin sa a rayuwana ba, ba mu taɓa waya da shi ba. Kuma ba wani aiki da ta haɗa tsakanina da shi ko wani ɗan sarautar. Amma na ce wannan abun da ya yi na kau da Sunusi ya ci asara masa. Saboda mu muna kallon musulunci ne. Ba za mu yadda wani ya zo da wata mummunan aƙida zai hargitsa mu, ya hargitsa mana addini da sunan shi malami ne, kuma alhali ba malami ba ne. Dan ka je ka karanta linguistic a Sudan, 'yan watanni yake ne ka zama malami. Bayan ya gama bokonsa ne fa ya je Sudan fa, ya karanta Arabic language na ɗan waɗansu watanni ya dawo, shike ne ya ga rigarsa malanta. Shike ne ya zama malami, yana ba da fatawa. Yana ta fito fito da su Malam Jafar, su Albani, lokacin dinga fito na fito da su. Su ba da fatawa ta ilimi, ya zo ya ba da fatawa ta son zuciya, kuma yana da magoya baya. Allah sauwaka. Akwai mai magana ɗaya biyu don zan zarce, saboda ba na son buɗe ɗakan nan. Bismillah. Daga cikin illolin Sunusi, shi ya ɗaure musu gindi.
Shi ya ɗaure musu gindi, waɗannan yaran masu zagin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai mai kai kuma ka zo ka ɗauki littafinsa ka saka don yaudara. Ka sa yara suna zagin su, su zagi Ibn Taymiyyah, su zagi Ibn Qayyim, kuma ka zo ka sa littafinsa. Wai wani yaudara ce. Ka zo kasuwa ka zagi babana, ka shigo ɗaki ni ka samun zani? Wannan yaudara ce, gaskiya ka faɗa bawan Allah. Wani, bismillah. Ka rasa kan malaman suna na Kano? A kowace bana ta yi shiru a kai. Filafilai ɗin nan. Wallahi, kaga da malaman Kano na suna kawai ba rabu da yan bidiya, wannan su ba su matattu ne, ba maganar su ake yi ba ne. Kaga da malaman sunna na Kano sun tashar ma filafilai, wallahi matsayin da fim ya kai a Kano drama da bai kai ba. To da abin ya kai matsayi sai su ma ba su tsira ba. A zage su, a kunduma musu ashar, a yi drama a kansu. Amma da tun lokacin da barnan ta taso muka fara yakanta daga nan, da can mata mutu, a bai suka yi gum. Kai daure wani ma wani shashasha ma fitowa mai yake cewa wai yana da yan filafilai abokansa, ya san masu addini ne. Mai fim da addini? To kai ma baka san addini ba kenan. A'a, shi ma bai san addini ba, bai san addinin ba. Duk wanda ya ce dan fim mai addini ne, wallahi bai san addini ba. Ai addini bai haɗuwa da fim. Dan fim ƙarya ne, addini kuma gaskiya ne. Ƙarya da gaskiya suna haɗuwa? Drama ƙarya ce, fim ƙarya ne, musulunci gaskiya ne. Ya dai gaskiya da duka ce ko suna tare, kuma kana da aboki, wai kuna kaza kuna kaza. Ya kai ma baka san addini, kai ma dan hayaniya ne. Kai ma dan hayaniya ne. Ya dai barna ta tare da gaskiya. To sai mutane ɗaliban Kano, malaman Kano ka san su da son mujamala da mudahana, sai suka ƙyale su. Ta kai ma yau duk wata yarinya mai dan dama dama in ta gudu ma iyayenta ko ta yi tawaye sai Kano, ta je can a lalata ta da sunan fim. Ko ba ka ba ne? Har ma aka tayi wai za a yi film village a Kano, masana'antar fim, wai a sama ma yara aiki, a sama musu barna dai. Tir da wannan ma'aikata, ma'aikatan nuna tsaraici, ma'aikatan rashin kunya, ma'aikatan koya zina, ma'aikatan koya luwaɗi, ma'aikatan koya sata. Kai, kun ga sace-sacen da ake a ƙasar nan? Wallahi yana daga cikin abin da ya haɓaka ta filafilai ne. A filafilai suke koya. Kai 419 ma a fim aka koye shi, ba ku sani ba. Fim ne da yake zuwa ƙasashen yammacin duniya. Fashi da makami, fim ya zo da shi. Kidnapping, fim ya koyar da shi. Koya mata shigan iskanci na wanda ba musulmi daga fim ne. Suna kallo suna koya, suna kai. Akwai telan da ya ce wani design na ɗinki wa mata a fim yake koya. Ya ce a fim yake koya. Mace ma ta zo da fim ɗin ta ce irin wani ɗinki za ka yi mini. Ta nuna masa duk shape ɗinta an fito da shi. Duk su ne. Kuma wannan ɓarna har ka zo kana wanda yake tare da waɗanda kana cewa wai wai abokinka ne kaza kaza kaza. Kai ma ɗan hayaniya ne. Sai yasa irin waɗannan malaman ne blocking ɗinsu wallahi. Ai ni na karance ka na san ba Allah ne a tare da kai, wallahi blocking ɗinka nake. Ko communication ba za mu yi da kai ba. Tunda manufar mu da kai ta sha bamban. Amma na farko nakan baka uzuri, nakan bi ka ɗaya bayan ɗaya. Nakan bi ka baka sani ba, wallahi nakan bi ka. Duk wani abin da yake alaƙa da kai dan bi ka, kuma wallahi sai Allah ya nuna mun kai. Kuma in na yi magana kanka ka tafi. Dan yi magana kanka ba son zuciya ba ne. Sai na adalci zan maka. Amma ka zo kana yaban ɗan fim? Allah ya sauka. A gurguje Malam Yahya. Ba ku son a kunna muku fanka ko? To kunna mana.
Malam, kuma kaga duk da ɓarnar da suke su malaman masu kirarin malanta na sunna ne.
Eh, duk ɓarnar da suke.
Yan fim ɗin in sun taɓa su, kakan fito ka yi magana ka musu adalci.
Haka ne mana.
Amma su ba abin da suke yin haka.
A to ai mu muna kare musulunci ne. Wata yar fim da ta zo ta zagi Daurawa ban mayar mata da martani ba. Wata zo ta zagi Lawan Tura ban mayar mata da martani ba duka. Amma su ba ruwansu. Yawa, su ba ruwansu. Sun an taɓa mu ba ruwansu. Ah, to mutum da aka taɓa su ma, su ya su ma ba su kare kansu wai da an taɓa wani a wani guri suna ruwansu. Suna ruwansu. Kuma in barna ta bayyana, malami ya ja baki shiru, Allah tsine masa albarka wannan malamin. Su ba ruwansu da wannan la'anan, ko ta kansu ko ta ba zai dame su ba. Wallahi ni jin tsoro nake yi wata barna ta bayyana kuma in gano barna ne ban yi magana ba, tsinuwa ya hau kaina, wallahi sai za ku ga wasu abubuwa nake magana.
Wallahi sai sa wasu nake magana saboda kauce ma wannan tsinuwa. Amma wasu ko a jikinsu, wasu ko a jikinsu sai za ka ji cewa wai shi faɗa da kowa, shi raddi ma kowa, shi bai bar kowa ba, kowa. To alhaɓe haka ne. Abin da ka faɗa mun yadda haka ne, shi kenan ci aka ke so haka ne mun yadda. Kai kuma ka je ɗan lanko-lanko, kowa naka ne. Je ka naka, kowa naka ne. Duk ɓarnar da ake yaɗawa manzala bai yaƙe ta ba? To shi ma haka ne. Shi ma manzala shi ma haka ne. Bai bar kowa ba. Munafukai bai bar su ba. Mushrikai, kafirai, ƴan daudu, ƴan luwaɗi, mazinata, barayi, ƴan cin naman juna, duk manzala sai da ya gargaɗi a kansu, duk ya yi magana a kansu. Lokacin da Isra'i da Miraji ma ya ce an nuna masa karuwai ma suna cin naman jikinsu da cin naman mutane, duk ya faɗa. To shikenan, ka je kai ka riƙa zaɓa abin da aka yi magana. Barna ma wata sai ka zaɓa ko? Allah sawwaka.